Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 59. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa bayan ta kammala ta haɗa zuma cikin kwaf da dafaffiyar madarar shanu mai zafi ta shanye a kicin ɗin. Duk ƙaunarta da shan ruwan sanyi, haƙura ta saboda maganin da take a kai yanzu. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Falo ta koma ta sanyo palazzo da kuma t-shirt mai babban hannu da ya zame wajen kafaɗarta ɗaya. Ta ɗaura hularta ta rufe kunnenta. Tana zaune tana azkar wajen ƙarfe 6:34 ya shigo ciki, bakinsa ɗauke da sallama. Muryarsa a nutse. Tana zaune tana azkar wajen ƙarfe 6:34 ya shigo ciki, bakinsa ɗauke da sallama a nutse. Sallamar ta nutsar da Rudayya da kyau sosai. "Good morning, Abi," ta ce bayan ta durƙusa har ƙasa ta miƙa mai hannu. Ya yi murmushi mai taushi yana lumshe idanuwansa. "Oh Allah na, yaushe za ki bani gurbi ne, ustaza?" Ta yi murmushi, ya kama hannunta tare da ɗago ta saman kujerar ya zaunar da ita kusa da shi. Suka zama very close. Numfashinta na sauka a wuyansa. Ya kama kanta tare da sumbatar goshinta. Ya sake sumbatar kuncinta a hankali yana kallon fuskarta da ke cikin tafukan hannunsa ya ce, "Kina lafiya, Mar'atu Saliha?" Cikin aminci, Abi. Ya jinjina kai yana kallon ta for long a hankali. Ya sauke numfashi cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Kin san menene?" "Sai ka faɗa, Abi." "Za ki iya rayuwa da ni for life? Na dindindin ɗin nan, ba wai na wani lokaci ba?" Abi, zan rayu da kai har abada. Zan rayu da kai zuwa ƙarshen numfashina da zan yi a gangar jikina, ko da kuwa mutuwa ta riske ni. Ya matse hannunta wanda shi ne ke nuna mata da maganar ta shige shi da kyau ya ce, "Allah ya yafe miki, ustaza, ya taƙaita hakan nan. Why? Mardiya kake so ko? Da ita kake son rayuwa? Ba ka so na bayan na kasance matarka? Ko akwai wani abu da ka riƙe a zuciyarka, Abi, wanda kake ƙoƙarin hukunta ni da shi? Why not me? Me yasa Mardiya? To why I am here? Me yasa ba Mardiya ba?" Sharaf ya cafke bakinta da yatsu biyu yana jujjuya mata idanuwa. Amma ina idanuwanta zallar ƙaunarsa suke nunawa. Sai ya ji zuciyarsa na matsewa tana tattarewa waje guda a ƙirjinsa. Wani irin emotion na yunƙuro masa, gaba ɗaya ƙofofin gagar gasar jikinsa suka buɗe. Ya kasa furta komai, sai ƙwayar idonta da yake kallo. Hakan da ya mata ya ƙara tabbatar mata zuciyarsa na ga Mardiya. Sai ta fashe da wani irin kuka. Sai ta fashe da wani irin makirin kuka wanda ya gigita magidancin mutum. Ustaz ya rasa me zai yi, sai kawai ya zame ya durƙusa gaban Rudayya a saman gwiwoyinsa. A can ƙasa Najeriya, Ammi ce zaune a falo. Ta saka yayi Zuhura a gaba da mita tana faɗin, "Ba zan zauna da ke a cikin gidan nan ba wallahi, Zuhura. Kina kallo na lallaɓa ɗan wulaƙancin mijin nan naki. Amma shi ne kika sake dako wani yajin ko? Kina so a yi mini dariya? Kin kasa zaman gidan miji?" Yayi Zuhura ta yi shiru, wani irin haushi kalaman Ammi ke bata. Wato ta zauna ya kashe ta ko? Dan ubanki ina magana kina min shiru? Shegiyar yarinya uwar taurin kai? Ammi, Ammi, wallahi idan kika yi mini baki, ke zan lalacewa ba wani ba. Domin sanda muke zuwa wajen malamai ana siya zuciyar mijina. Yana bani kuɗi, Baffa bai sani ba. Kuma ni da zaki sa ni a gaba kina mini mita. So yake na koma yayi ta duka na kamar ya samu jaka? Jakar ce mana. Tunda ba za ki iya haƙuri da zaman gidan mijinki ba. Tunda kike duk wahalar da Rudayya ta sha, kin taɓa ganin tayo yaji a gidan nan? Ba kalar uƙubar da bata shiga ba. Yarinya ta zama kamar dabba don azabtarwar gidan miji. Yayi Zuhura ta miƙe tsaye ta ce, "Ni daban, Rudayya daban. Ba zan iya ba kuma ba zan jure ba. Ya ce a biya shi kuɗinsa, daman duk kuɗin da nake amsa ke nake bawa. Wallahi ki nema masa kuɗinsa ki basa, babu ruwana. Ficika ban ci ba." A fusace Ammi ta miƙe tsaye, zuciyarta na tafasa. Ganin Junaid a tsaye da kuma Zainu ta ce, "Zuhura, har wuyanki yayi kaurin da ina uwarki zaki dinga faɗa mini haka? To oya, zo ki shige ki tafi gidan mijinki kafin na yi miki baki yanzu." Ƙunƙuni yayin Zuhura ta fara yi ta ce, "Duk wata masifa ba ki kika ja mini ba? Idan dan ina kwana a gidan nan ne sai na daina, ki ma daina gani na baki ɗaya a gidan. Sai na daina kula ki, mu daina magana da juna." Junaid ya ce, "This is serious. Kin san me kike cewa kuwa? Ina cikin hankalina, ba hauka nake yi ba.
Wallahi ban san me yasa ba, amma ji nake ina ma ba Ammi ce uwar da ta haife ni ba. Da ma a ce Mami ce. Wani irin mari Mami ta kai wa Yaya Zuhura, ta yi saurin kaucewa. Ammi ta yi lu ta kifa zuwa ƙasa, bakinta ya daki jikin kujera. Nan take bakin ya fashe ya fara fidda jini, haƙori ɗaya ya gutsire. Da sauri Yaya Zuhura ta tattara kayanta tas ta koma part ɗin Mami da zama. Junaid da Abdullahi ne suka kama Mami tare da kiran family doctors. Da daddare bakin Ammi ya haye, ko magana ba ta iya yi. Wai yau ‘yar da duk duniya ta fi ƙauna a cikin yaranta ita ce ta yi mata haka. A gaske hakan ya faru ba zahiri ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban tashin hankalin Ammi bai shige wani tunani ba. Wai Yaya Zuhura ta koma part ɗin Mami gaba ɗaya. Ta daina yi mata magana, gaba take da ita. Suna rayuwa kamar Musa da Fir'auna. Mami ta manta yadda ta raba ƙaunar da ke tsakanin uwa da ‘yarta. Tun tana jaririya ta raba ta. Ta yi musu farraƙu, gida ɗaya suke. Amma Mami ba ta taɓa iya ganin Rudayya ta yi mata magana. Kamar ba jaririyar da ta yi dakon cikinta har tsawon wata 9 da wasu kwanaki ba. Yarinyar da ta kusa mutuwa wajen haihuwarta. Wataƙila shukar da Ammi ta yi ce ta fara girba. Amma duhun da ke cikin kanta ya mamaye ƙwaƙwalwarta har ya sa har yanzu bata lura ba. Daman Zainu jininta bai haɗu da Ammi ba. Wani lokacin a dole take gaishe ta. Mami da ke zaune cikin baƙar abaya wacce ta rufe mata tsohon cikinta. Mace mai tsananin haƙuri, kawaici da ɗauke kai, da nuna damuwa akan damuwar wani. Ga kyau ga kyan hali, ga kula da miji da tsantsar biyayya. Ta dubi Zainaru ta ce, "Mr. Tsiwa, je ki duba abincin idan ya nuna. Ki shirya dinner, okay?" Zainu ta kwaɓe fuska ta ce, "Wai tsiwar me nake yi ne haka ne? Allah ki daina mini wannan shaidar, ba kyau, ke uwa ce fa." Na ji uwar 'yan tsara zance. Mami, Mami ta ɗaga idanu ta kalli Zainaru. Sai bata ce komai ba. Zainaru ta ce, "I love you, you look so young. Na matsi ki yi mini ƙani, kowa na da ƙani amma ban da ni." Mami ta zara idanuwanta farare ta ce, "Na shiga uku. Waye zai miki ƙani?" Da hannu Zainu ta nuna cikin Mami ta ce, "I saw it. Wallahi cikin haihuwa ne ba na abinci ba. Get out, Zainu." Fita Zainu ta yi da gudu saboda ta san halin Mami, ba ta ɗaukar nonsense akan abu, musamman tarbiyya ta yara. Zainu akwai karambani, ba ta ɗaukar raini. Kana yi mata za ta yi maka nan take. Tana da wani irin kishi da uwarta da ‘yar uwarta Rudayya. Mami ta girgiza kai kawai ta sauke ajiyar zuciya. How long za ta kasance tana ɓoye cikin? Bayyana cikin na nufin abubuwa da yawa za ta gwammace ta yi ta ɓoyewa har zuwa haihuwa. Tunda tana da jiki da tsayi, cikinta baya bayyanawa sosai. Waya ta da mahaifiyarta Dada, tana yi mata taɓara irin ta auta. Tana zaune ta ga new number kuma special. Ta ta kallo haka kawai ta ji jikinta ya bata. A hankali ta ɗauki wayar tana amsawa. A cikin wayar aka sauke ajiyar zuciya. "Rudayya," Mami ta ce, tana sakin murmushi da kunyar ‘yar fari tattare da ita. Rudayya da ke zaune ta ce, "Mami, ina yini?" "Alhamdulillah, ya kike, ya mijin naki?" "Lafiya lau, Mami." "Mami, ina Baffa da Zainari? Na yi kewarsu sosai. Zan ba su lambar ki sai su kira ki." Mami na son tambayar Rudayya tana ina amma kunya take ji. Rudayya ta ce, "Mami, ina Japan tare da Abi. Ki yi mana addu'a please." "To Allah ya tsare ya muku albarka. Ki kiyaye bakinki kin ji? Ki kirawo Ammi ku gaisa." Mami kenan, sai an jima. Mami ta yi saving number Rudayya da ‘yar Abi. Ta saka emoji na love a gaba. Kana ta ajiye wayar ta nufi bedroom ɗin da Yayi Zuhura ke ciki. Faɗa ta mata sosai tare da nasiha mai ratsa zuciya. A ranar Yayi Zuhura ta koma gidan mijinta da amma ba da son ranta ba. Abin da ta gudu shi ta tarar. Ya dinga dukanta kamar jaka, ya mata jina-jina tare da tura ta waje tsakar daren nan. Gashi ƙofar gidanta tarin bola ce, haka ta kwana cikin bola. Ga uban sauro, tana zaune ta ji wata ƙatuwar kunama na yawo a jikinta. Duk inda ta matsa sai ta sakar mata harbi. Ta dinga ihu da kururuwa tana buga gidan amma ya yi buris. Maƙota ba wanda ya leƙo, da ƙyar ta samu kunamar ta fita kamar za ta haukace. Cikin weekend ɗin MB Ustaz ya sauka a Najeriya ba tare da kowa ya sani ba. Hatta Rudayya bata san Najeriya ya nufa ba. Muhimmin zama ya kawo shi na 'yan jam'iyya. Taji ne ya ɗauke shi zuwa keɓantaccen waje wanda yake private da security sosai a wajen. Ustaz bai samu damar yin magana da Taj ba saboda gajiyar da ke jikinsa da kuma kewar rigimammiyar matarsa.
Ya yi missing jaririyarsa so much. Meeting suka yi, nan da nan MB Ustaz ya amshi takarar. Ya kuma yi signing, ya yi hakan ne saboda matar shi, saboda ita kaɗai ƙwalli ɗaya. Sosai 'yan jam'iyya suka yi farin ciki. Nan aka yi wa MB Ustaz hotuna wanda za a yi using da su a posters. Duk da sun buƙaci ya tsaya a yi magana da 'yan jaridu ya yi musu bayani tsayawa takarar da ya yi, amma ya biris, ya ce babu ko ɗaya a cikin lamarinsa wannan. Bayan ya yi wanka, ya shirya cikin kayan bacci ash color, ya sanya house slippers, gyara zamansa ya yi wayarsa a hannu. Bai samu cikakken lokacin kiran Ustaza ba, sai ya tura mata saƙo na kalamai kaɗan a taƙaice. "Ki saka kayan sanyi, ki kula da kanki da kyau, take care baby." Kafin ya ajiye wayar ya ga reply ɗinta very shortly, ta ce, "I miss you." Murmushi ya ƙwace masa, ya ɗanyi na gefen leɓe saboda Taj da ke gabansa. Ganin ya shagala ya sa Taj cewa, "Shanyar da ka shanya fa ta bushe fa." Sai a lokacin ya ɗaga kai ya kalli Taj Baita. Sai ya ɗauke kai can kuma sai ya magana kafin ya nisa ya ce, "Why? Me?" Ya ɗaura fuska ya ce, "Tajuddin, don't pretend why. You lied to me. Taimako dai. Ai gode mini ya kamata ka yi fa. Saboda na san duk duniya babu wata ƴa mace da za ka iya tarayya da ita idan ba Ridayya ba. Shi yasa na nemi ganawa da dakta, na ce ya faɗa mini result ɗin. In ya tashi ya faɗa cewa ka nakasa kuma ba za ka taɓa haihuwa ba. Mugun abu." Ustaz ya ce idanuwansa still zuba a kan message ɗin Ridayya da ta ce masa "I miss you." Umma da mamaki ta dinga kallon dakta ɗin ta ce, "Ko ban ji daidai ba ne?" Dakta ya ce, "Haba Hajiya, your daughter in law is pregnant. Kuɗin albishir kawai zaki bani." Wata uwar guda Umma ta rangaɗa tana fito da bandir ɗin kuɗi ta bawa dakta ɗin ta ce, "Alhamdulillah. Daman na san lafiyan yaron nan ƙalau, kuma yana son matarsa. Kai, na ji daɗin wannan labarin. Ubangiji ya sanya namiji za ta haifa. Yau zan ga jinin Muhammad, ashe ina da rabon gani?" Mardiya da ke kwance wacce aka gama cire mata drip ɗin, ta dinga zara idanu tana shafa cikinta. Zufa sai yanko mata take. Ciki kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita dai Umma farin ciki take yi. Dole Ustaz ya dawo gida ya zauna da matarsa su raini cikin tare, tunda shi ya mata kuma ya gudu. A Japan kuwa, sauka cikin dare yayi. Don haka yana fitowa daga mota ya nufi cikin gidan, don ya san dole ta yi bacci. Abubuwa da yawa sun masa yawa. Yana son yin magana mai muhimmanci da Ridayya. Yana son magana da Baba Ƙarami and Umma. To, but bai shirya ba. Ba haka ya tsara plan ɗinsa ba. Wanka ya sanya kayan bacci. Yana buƙatar green tea da dafaffiyar madarar shanu. Ga bacci kuma da ke cin idonsa. A hankali ya murɗe handle bedroom ɗin tare da tura kansa ciki. Wani sanyi mai ƙamshin gaske ne da nutsar da zuciya ya shiga hancin Ustaz. A hankali ya buɗe hancin yana shaƙa da kyau. Cikin natsuwa sabon yanayi ya fara mamaye gurbin gajiyar. Ya buɗe zuciyarsa da kyau domin ba ta damar tabbatar da abin da take buƙata. Kwance can gefen gado ya hango ta. Ta ja fulo ta manne a ƙirjinta. Ta cure waje guda alamar sanyi na damunta. Ya ƙarasa jiki babu ƙwari zuwa inda take. Guntun hawaye ya gani bushe a fuskarta. Ya girgiza kai yana jinjina rigimar Ridayya mara dalili da tushe. Yanzu idan ta so sai a zauna lafiya. Yanzu kuma sai ta botsare, gashi kullum sauya masa take yi. Kullum tsumin 'yan Maiduguri ƙara zama yake a jininta. Hannu ya kai zuwa cinyarta da niyyar tashinta, sai dai me? He lost his mind. Ya kasa control ɗin kansa gaba ɗaya. A firgice ta farka saboda zuwan abin da bata taɓa ji ba. Ta shiga kokawa, amma ta ga Abi ɗinta uwa baya cikin hayyacinsa. Wani gurnani yake a hankali. "Ka yafe mini Abi, ban kumawa, ban shirya ba, ka bar ni." Kuka take sosai, ta fita a hayyacinta. Domin a tarihi bata taɓa tunanin wannan ranar ba. Musamman da Abi ɗinta abubuwa yake mata as very different da abin da Zamir yake yi mata. Wannan with love and care yake da tsantsar soyayya. Kulawa with romantic style. Wanda shi kansa bai san ya iya ba. Tsoro ne fal a zuciyarsa, a raunace yake yin komai. Ridayya rikitowa ta yi zuwa ƙasa saboda ta kasa ɗaukar al'amarin. Ya bi ta zuwa saman kafet ɗin. "Please Abi."
Please Ustaza, kar ki shiga fushin mala'ikun Allah. Allow me. Abi, ina jin tsoro, ban shirya ba. I don't too. Ni ma ban shirya ba, tsoro nake ji. Kuma dakta ya ce na gwada. I just try. Ba zan iya ba. Tun tana kuka har da na shagwaɓa ta dawo zubar da hawaye. Wani irin kunyar Abi ɗinta ya mamaye zuciyarta. Ta kulle idanuwanta tana sauraron zuciyarta da ke buɗe tana ƙara ninka son da take yi wa Abi ɗinta. Lokacin da komai ya faru, Rudayya da Muhammad Bilal Tahir Rano suka zama abu ɗaya, masoyan juna, ‘yan uwan juna, ma'aurata. Ya mayar da ita cikakkiyar matarsa ta sunna. Ustaz bakinsa buɗe ya ce, Allahu Akbar. Allah ya yafe miki Ustaza. Na yafe ni Ustaz, na yafe miki. Ustaz ya sauke numfashi mai buci, ji yake kamar ya buɗe baki ya kurma ihu tare da kabbara ga Ubangiji. Amma abin da yake ji ya danna dukkan wannan yanayin da ya fi gaban ihu, balle magana. Domin ji yake yi kamar wutar lantarki ke jan shi tana fusgarsa. Tunda Umma ta haife shi har kawo yanzu bai taɓa jin abu makamancin haka ba. Tun daren jiya har wayewar gari, a sabo yake jinsa. Yana ta son ya furta ko da kalma ɗaya ne, amma idan ya kalli Rudayya da abin da ta bashi, sai ya ji duk abin da zai faɗa ya yi kaɗan. Rudayyarsa ta fi ƙarfin haka. Ya sauke numfashi a karo na babu adadi. Ya juya a hankali ya zuba idanuwansa a kanta.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba, wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da kuɗinku kuma daga baya matsaloli su faru. Ina budurwa, ina bazawara, ina kuma matar auren. Ga ingantaccen magani na zo muku da shi, mai suna Ƙarshen Martaba. Magani ne na ƙwarai haɗin gargajiya, babu cutarwa a cikinsa. Ina macen da infection ya hana ta jin daɗin aure da mijinta. Ina wacce mijinta baya ganin darajarta, ina wacce mijinta yake wulaƙanta ta. Ina macen da bata isa ta ce miji ya bata, ya ɗauka ya bata ba. Kin san menene matsalar? Gyara. ‘Yar uwa ki gyara kanki ciki da waje, ki ga ikon Allah. Domin shi namiji a rayuwarsa yana so ya kusanci mace ya ji ta zamzam, to kin gama da shi. ‘Yar uwa wannan maganin mai suna Ƙarshen Martaba kala uku yake zuwa. Kala uku ne a cikinsa. Wannan na tsuguno ne, shi mallaka ne. Kuma duk yadda kika kai da buɗewar gaba sai ya haɗe ki tsaf. Sannan kuma wannan na sha ne. Duk yadda kika kai da rashin ni'ima da bushewa, ‘yar uwa in dai kika sha wannan, sai kin zama indararen ni'ima, sai kin dinga canza pant saboda za ki dinga jiƙewa ne da ruwan ni'ima. Shi kuma wannan matsi ne sai lokacin da za a haɗu da mai gida ake amfani da shi. ‘Yar uwa ki haɗa wannan uku bala'in tantirin haɗin. Duk taurin kan ɗa namiji sai ya martaba ki, domin yana dawo da dukkan wani martaba ta ‘ya mace. Amfani uku yake yi, yana mallaka sannan ya ƙara miki ni'ima ya matse miki gabanki ‘yar uwa. Ya miki maganin infection, ya wanke miki duk wata matsala da ke cikin mararki ko kuma gabanki. Ƙarshen Martaba magani ne da ya samu lambar yabo a wurin mata. ‘Yar uwa ki gwada wannan haɗin ki sha mamaki. Sannan kayayyakina a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwa.